Ma'aikatar Shari'a ta Jihar Kano ta tabbatar da kama wani rijistaran kuɗi na Babbar Kotun Shari'ar Musulunci da ke Goron Dutse bisa zargin karkatar da kuɗin marayu Naira miliyan 35. A wani abu mai ɗaure kai, ana dai zargin jami'in kotun ya sanya kuɗin cikin harkar kirifto domin samun riba mai yawa. Babban magatakardar Kotun Shari'ar Musulunci na Jihar Kano, Dr. Abubakar Haruna Khalil, ya tabbatar da cafke jami'in kotun bayan ƙorafin da magadan suka shigar kansa. A yanzu haka dai Ma'aikatar Shari'a ta Jihar Kano ta tabbatar da kama wani rijistaran kuɗi na Babbar Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a Goron Dutse mai suna Muhammadu Sadiq bisa zargin karkatar da kuɗin marayu Naira miliyan 35. Babban magatakardar Kotun Shari'ar Musulunci na Jihar Kano, Dr. Abubakar Haruna Khalil, ne ya tabbatar da cafke jami'in kotun sakamakon ƙorafin da magada suka shigar a kansa. Dalilin da ya sa aka tsare rijistaran kuɗi, a cewar sa, lokacin da suka fara yi wa wanda ake zargin tambayoyi, ya tabbatar da cewa kuɗin babu su a yanzu haka, wanda hakan ne ya sanya ma'aikatar shari'a ta bayar da umarnin tsare shi a wajen jami'an 'yan sanda don faɗaɗa bincike a kansa. Dr. Abubakar Haruna ya ƙara da cewa rijistaran kuɗin shine wanda suke zargi ya ci kuɗin, amma binciken 'yan sanda ne kaɗai zai binciko sauran waɗanda ake zargi matuƙar da sa hannunsu. Sannan ya kuma tabbatar da cewa zuwa yanzu ba a sanya kuɗin a cikin asusun ma'aikatar shari'a ba, jami'in kotun ne ya yi gaban kansa ta hanyar sanya kuɗin a cikin asusunsa na banki. Babban magatakardar kotun ya kuma haƙurƙurtar da magadan cewa su kwantar da hankalinsu, za a fito musu da kuɗinsu duk inda ya shiga, domin kotu gidan adalci ce. Ana zargin jami'in kotun ya sanya kuɗin a kirifto, sai dai kuma ana zargin jami'in kotun ya sanya kuɗin a cikin harkar kirifto don samun riba mai yawa, kamar yadda Muhassa TV ta rahoto. Ɗaya daga cikin magadan mai suna Abba Inuwa ya bayyana cewa mahaifinsu ya rasu ya bar musu wata rumfa a kasuwa, inda aka cimma matsayar sayar da ita kan kuɗi naira miliyan 35, kuma sun je kotun domin a raba musu gadon, har alƙalin kotun ya bayar da umarnin a sanya kuɗin cikin asusun ma'aikatar shari'a, amma ake zargin jami'in kotun ya sanya kuɗin a cikin asusunsa na banki. Magada sun fara wasan ɓuya da jami'in kotu. Ya ƙara da cewa a lokuta daban-daban idan suka je kotun don jin yadda za a raba musu gadon, sai suka daina ganin rijistaran, kuma duk lokacin da ya gansu a kotun nan da nan yake barin wurin su neme shi su rasa, inda tuni suka shigar da ƙorafi a ma'aikatar shari'a kan kuɗinsu na gado. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.